To ba shi.
Ina da magana.
Za ka yi.
Zai magana sai magana.
To yi magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba, Allah ya saka da alheri. Ayi uzuri, na da matsala da zauna. Da farko na ji daɗin duk maganganun da aka yi, amma ko kaɗan ban yarda da maganganun da waɗannan malaman guda biyu suka faɗi ba, ko ban gamsu ba. Ai ba mu gaddama ba, ai ba gaddama musulunci yana daga cikin aƙidar mu, babu gaddama, ba gaddama muke ba. Abin da nake cewa, sallar mu ta Juma'a ba mu kira mutane na anguwa mun ce su ba, ni da ɗalibai na ne a cikin makaranta. Saboda idan na ɗibe su mutum 300, ɗibe su mu tafi masallaci, akwai matsala ta tsaro. Saboda haka da in ɗibe su ‘ya'yan jama'a mu tafi titi, wani abu ya faru. To ba mu yi sallah a cikin makarantar mu. Za kuma mu ci gaba da sallah a cikin makaranta insha Allah da gwargwadon yadda lokaci ya hukunta.
Ya ce aka yi, ya tambayar ka ne, ka ba shi haka aka yi.
Haka aka ce, ga shi na karanta.
A tafi da Juma'a.
Saboda ina zuwa jayayya kuka ce ba za mu jayayya ba, kuma ne magana ma da ɗan zama na magana ya haƙuri, ma da kai haƙuri, kai haƙuri wa magana, ma da kai haƙuri, ya haƙuri magana, ma da sani haƙuri. Abin da nake cewa, mu salafiyuna ne, ba ƙarƙashin ƙungiyar Izala muke ba. Mu salafiyuna ne, ba ƙarƙashin yan ɗariƙa muke ba. Mu ƴan makaranta ne, ɗalibai ne. Kamar yadda su Zakzaky suke shi'anci aka ƙyale su a ƙasar Zazzau, ƴan Tijjaniya suke tijjaniyanci, suke yawon maulidi, aka ƙyale su. Martaba, ka ƙyale mu mu yi sallah don ba mu tsoron kowa faɗa ba. Duk haka wanda muna zaune lafiya da su.
Ya ce ba zai yi ba.
Duk jama'a muna zaune lafiya da su.
Ya ce ba zai yi ba.
Hadisin Annabi ya ce
Ya ce ba zai yi ba.
Hadisin Annabi ya ce saboda haka za mu ci gaba da sallah insha Allah.
Amma a constitution na ƙasa, constitution ɗin
Ran sarki da
Yau da ci aka yi a haɗo ko da ɗan bida'a da kowane ɗan ɗariƙa da kowane ɗan kaza, a zo a haɗu, kowa ya fito da hujjar abin da yake Alƙur'ani da Sunna. Abu wanda ya kasa ya aje nashi a dawo a haɗu. Da haka ka ce to kaga da an san wani abu za a yi wanda dan mun san dai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. In ka ce a'a, ai ana so ne a haɗu a bar kowa ya nashi, a daina kafirta mutane. To tun daga nan kaga tuhuma ta shigo. Duk wanda ya ce ana kafirta mutane, masu cewa ana kafirta mutane da mu fa suke. Kaga tun daga nan sun fito ne suna zargin mu cewa muna kafirta mutane. Babu wata aƙida da take da kaffa kaffa wajen kafirta muayyan irin aƙidar sunna. Aƙidar sunna ita ke da usul da ƙa'idoji. Kafin ka nuna wani ka ce kafiri ne, sai ka cika waɗannan sharuɗan, ashurut wal mawani wal wane ne. Ba na ji akwai wani littafin bid'a da yawan wannan bayanin. Duk littafin mu ne na sunna suke wannan bayanin. Sharuɗan da za a tabbatar sai sun cika, sannan an duba wasu abubuwa duk babu su kafin a nuna wani a ce da shi kafiri, a kira sunansa a ce wani, sai ya cika waɗannan shurut da wane. Abubuwan da aka kawo su usul ne, qawaid ne, mu'assala bil kitabi was sunna, ba da ka ba. Duk littattafan mu na aqida an kace za a samu wannan bayani. To menene kafirta mutane da ake cewa ana yi? Kada ka faɗi wani abu da yake kafirci ne ka ce kafirci. Allah ya kira abin kafirci, to kaka ce masa kafirci. Abin da Allah ya kira shirka ko Annabi ya kira shirka, ka karanta amma kaka ce shirka. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko a'a, kowa ya abin da yake so. Kowa ya je ya yi bautar kabari, ya yi bautar aljanu, ya yi bautar duwatsu. In dai zai zo masallaci ya ce la ilaha illallah, kawai ka bar shi je ci gaba abin da yake. Haka ya fahimta. Zai yiwu? Sai mu koma Banu Isra'ila.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. A ce ana yin munkari ba za ku hana junanku ba? Ba za mu yadda ba. Annabi yana cewa kamar yadda ke cikin hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ko ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta gama ku gaba ɗaya, ba ta ware kowa daga cikin ku. To kaga ashe babban al'amari ne, ba zai yiwu ba dan wani yana so a bashi ci gaba da bid'o'insa, sai kuma a zo a ce a to kai shiru, kai shiru, ka daina magana,